Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar da kan magana dai, sunana Dr. Nura Makashi Maradun, kuma tsohon ma'aikatan BBC, kuma malamin makaranta a Jami'ar Bayero a Department of Chemical and Petroleum Engineering. Eto, akwai dalilai da dama da suka jawo hankalina na joining din gwamnatin His Excellency Dr. Bello Matawalle Maradun, wanda yake kuma ni babban dalili na shine in bada nawa contribution ta yadda za a ciyar da Zamfara gaba daga inda take ta zama wani wuri da insha Allah it can compete with other states a cikin Nigeria. So this is one of the primary factor da ya sani joining din wannan gwamnati, don taimaka mashi da taimaka ma Zamfara yadda za a samar da hanyoyin ci gaban jihar, insha Allah.
To, ka kan ga ka a cikin wannan gidan TV.
Na'am.
Za mu so mu ji takamaiman me ke tafiya da kaya.
To gaskiya akwai dalilluka da dama, amma babban dalili da ya sani kawo ziyara a wannan gidan TV, babban dalili shine particularly akan abin da muke fuskanta da kwana 2 ko 3 nan gaba, kwana 3 nan gaba, wato zaɓen da za a yi na mai girma na wanda zai zama gwamnan jihar Zamfara. So akwai wasu mutane da dama da nake haɗuwa da su, particularly akwai yan PDP, NNPP da dai sauran jam'iyya, wayanda suke samu na suke tare ni kan hanya, suna tambaya ta ko kuma su aiko man da sakuna a shafukan sada zumunta ko WhatsApp dina, tambayoyi da dama na in ba su dalilin da zai sama su zaɓi His Excellency Dr. Bello Matawalle Maradun a matsayin gwamna wanda zai dawo shekara, wato second term ɗin shi. So bayan na zauna da wasu, akwai wasu, no matter how you talk to them, you can convince them, but amma alhamdulillah ina ganin cikin mutum 100, idan misali na ɗauka a jimlace, zan iya cewa 99% duk wanda na zauna da shi ina convincing din shi with valid reason cewa zaɓen gwamna Matawalle Maradun shine alkhairi ga jihar Zamfara a cikin karnin da muke ciki. Na ba su reason da dama. One of the reason da ni ya amfani da shi ko kuma nake amfani da shi shine, na ɗaya, mun san cewa a siyasance a ko da yaushe muka tsinci kanmu a siyasa, akwai abubuwa da dama da muke lura da shi. Akwai ƙalubale da suke tambaya ta cewa His Excellency bai yi komai ba, His Excellency this, His Excellency that, His Excellency that. To a gaskiya ni ba na zo ba ne don in faɗi cewa His Excellency bai yi can ba, ko His Excellency bai kaza ba, ko kuma Dauda Lawal Dare kaza gare shi, ko kuma mai a gare shi. Kacokan na zo ne don in faɗa ma al'ummar jihar Zamfara, ba wai in Gusau ba, no, al'ummar jihar Zamfara, cewa ƙalubale ne a gare mu cewa mu tabbata cewa mai girma gwamna ya dawo, wato second tenure ɗin shi. One of the good reason da nake da shi shine, idan mun lura da inda za mu je ba inda muka fito ba, wallahi billahi Zamfara idan mun sata a cikin wani ma'auni akan wasu jihohi, to we have a great opportunity na zama one of the best state a cikin Nigeria a cikin halin da muke ciki ko inda za mu ci. Kowa ya san zaɓen shugaban kasa da aka yi. His Excellency Gwamna Bello Matawalle Maradun, mun san ya fuskanci ƙalubale sosai a tenure din shi ta farko. Kowa ya sani an yi Yarima, an yi AA Yari, an yi Dallatu, Allah ya kawo Gwamna Bello Matawalle Maradun. Ina son kowa ya verify, ya duba ya gani a Nigeria, duk wani gwamna da aka mu, duk wani gwamna da ya yi first tenure din shi, wallahi karatu ne yake, karatu ne yake, bai ma san ya gwamnati ke tafiya, particularly as a governor. Sai second tenure ne ake samu ake yin aiki na gane kashi. Ana yabon gwamnan a Kano, a Kaduna. Yes, he has done extremely beautiful job a Kaduna State, but look at his first tenure. Ya ɗauko ayyuka da dama waɗanda bai yi accomplishing ɗinsu ba sai second tenure ɗin shi. Look at gwamnan da muke tunanin cewa is one of the best governor in Nigeria, ana ta ƙorafi, let's say Zulum, right? Zulum ya yi aiki, but idan an aza shi a sikeli da abubuwan da gwamnan Matawalle Maradun ya yi, in ba a yabi gwamnan Matawalle ba, to bai kamata a zage shi ba. Zulum, opportunity din da aka gare shi na samun intervention from federal government and non-governmental organization, World Bank, kuɗin da ake mai pumping, to in bai aiki ma ai bai tsoron Allah. Gwamnan Matawalle Maradun, mu duba mu ga shi jihar Zamfara ya take ciki. Jihar Zamfara ita kai ita ɗai take kacokan ba ta da wani support daga federal government, kowa ya sani. Na ɗaya, idan mun lura Duk jihar da babu synergy, babu interaction tsakaninta da federal government, wallahi jihar nan ba za ta je ko ina ba. Dan albashin da ake bata, kuɗin da ake bata, ba abin da za ta yi da su. Misali, lokacin da gwamnan Bello Matawalle Maradun ya zo, ya zo ne a matsayin gwamnan na jam'iyyar PDP. Kowa ya sani cewa in kana jam'iyya ta hamayya, to ƙalubale ne za ka rinka fuskanta, ƙalubale ne za ka rinka fuskanta waɗanda da damansu ba za su baka damar yin abubuwan ci gaba a cikin jihar ba. Hakan opposition party suke. Allah ya ba mai girma gwamna dama ta canza alƙibla daga ko kuma canza party daga PDP zuwa APC. Why? Saboda yana son Zamfara, yana son ya kawo opportunity. Wallahi tallahi, in kana opposition party da federal government, federal government ma sabotaging ɗinka. Akwai mutane wanda za su je cabal, za su yi sabotaging ɗin duk wani development da zai kawo maka jiha. But alhamdulillah, gwamna ya dawo APC. But still, idan mun lura, APC ta jihar Zamfara ba ta da wannan connection da federal government sosai a lokacin Buhari. Minista da aka gare mu ta jiha wadda ya kamata taimaka ma jiha, faɗa min construction ko wani building ko wani titi ko wani abu kwara ɗaya da ta kawo cikin jihar Zamfara.
Kana nan duk da cewa ga ya kusan inda take, abun da take kusan ya shahi jihar Zamfara baki ɗaya, amma ba wani
Abubuwa ne, ita ce humanitarian minister. Akwai abubuwa da mai ta yi iyakacin ƙoƙarinta, but unfortunately wannan synergy da taimaka ma jiha, wallahi babu shi. Ni na yi consultancy job work a Kano State. Na ɗauki letter wallahi ta business Kano Business Community Sample suka yi sponsor na. Ni je Abuja, ni kai letter, minista, ƙaramin minista, I don't want to say a lot of things. Ni kai wata letter wadda suke neman a zo Kano a yi masu wani development abubuwa, kuma ministan jihar su so kai ba. Wallahi ina ganin ko sati ɗaya ba a yi ba aka turo da ma'aikata su zo su duba ayyukan nan. But Zamfara ba me a gare mu? Duk appointment ɗin da aka yi federal government, ba wanda ke taimaka mai girma gwamna. Minista ne, executive secretary ne. What, akwai opportunity dama da aka ba 'yan Zamfara, limited opportunity, let me say limited opportunity da aka ba jihar Zamfara daga federal government, but unfortunately dukkan su ba mai taimaka ma jihar Zamfara. Kacokan komai na kan Matawalle Maradun.
A ganin cewa yanzu ga lokacin zaɓe yana ƙarasowa, a kusan in ce saura kwanaki 4 yanzu masu zuwa, wani kira za ka yi ga al'ummar jihar Zamfara?
Na. Na. To, Ni babban kira na ga al'ummar jihar Zamfara, ba na zo bane in soki Dauda Lawal Dare ko in zage shi ko in ce yana da corruption nan ko yana da matsala nan ko yana da, no, I'm not going to do that. I'm academician, ni shigo cikin siyasa, so I'm going to do siyasa ta daban. But kiran da zan yi ga al'ummar jihar Zamfara shine, wallahi mu yi maka karatun ta nasu. Mai saurare na, kai da ke da ku, wallahi tallahi mu yi maka karatun ta nasu. Inda za mu je za mu kalla, ba inda muka fito ba. Mun san cewa jihar Zamfara ta fuskanci ƙalubale da dama. Jihar Zamfara har yanzu ma muna fama da insecurity, but alhamdulillah, duk wanda ya sai inda muka hito, mun samu ci gaba da dama akan insecurity. An sa akwai ƙalubale, sannan an san cewa akwai abubuwa dama da na jibge ma wannan gwamnati ta Bello Matawalle Maradun. Kowa ya san yadda gwamnatin Matawalle ta fara. Farkon fara mulkin gwamnatin Matawalle, kowa ya ga irin tsarin shi, ya ga irin abubuwan ci gaba ga malamai, ga ma'aikata, ga al'umman jiha. Ya ɗauko abubuwa da dama, but unfortunately, ba sai mun yi bayanin wayannan kalubalen ba, abubuwa suka zo suka samu matsaloli da dama. Now, shawara ta da kira na cewa mu yi karatun ta natsu shine, mun ga abubuwan da ya faru a jihohin Lagos, mun ga abubuwan da ya faru a jihar Kano. Me yasa jihar Kano ke samun ci gaba? Me yasa jihar Lagos ke samun ci gaba? Saboda highest population da gare su da kuma highest number of votes da suke ba federal government. Yanzu alhamdulillah, ba wai ina muna masu bakin ciki bane. Su yan jihohin Kano da Lagos sun je sun zaɓi wanda suka so, amma mu Zamfara, we provide the highest vote, muka yi ma contribution ga mai da cin wato president elect Asiwaju Alhaji Bola Ahmed Tinubu. Mu ne Zamfara, mu muka fi kowa kawo ƙuri'a in terms of wato cin galaba ga siyasa a north west kenan. Daga mu sai jihar Jigawa. Mu kaɗai ne fa ya ci abin nan.
Mu ɗaya ci ƙwarai.
Sannan kuma karatun ta natsun da nake son mu yi ma juna mu shine opportunity da aka gare mu nan gaba. Wallahi tallahi, in dai ya kamar yadda shi mai girma gwamna mun zauna mu yi magana da shi, wallahi opportunity da aka yi muna alkawali 'yan jihar Zamfara za mu samu, to wallahi tallahi, ina masu ilimin mu, ina 'yan boko, ina 'yan kasuwa, ina mata masu zaman kansu da mata kuma waɗanda suka samu matsaloli, wallahi tallahi there is great things ahead of us. One thing is Mun san cewa duk jihar da babu connection, babu wannan synergy, babu wannan interaction tsakanin ta da federal government, to ba za a samu ci gaba. To cin nasarar Bello Matawalle Maradun zai kara yanzu martaban mu a Najeriya is one of the highest. Ko da Bola Tinubu zai magana, mun ji abin da ya faɗa. First thing ya kira wa His Excellency Governor Bello Matawalle Maradun, yi mai godiya, yi ma gwamna, yi ma Yari godiya, yi ma wai Marafa godiya. What does that imply to you? It show you the caliber of tunani da a gare shi nan gaba akan jihar mu. To ka je yanzu mun samu kuma gwamna dan jihar kuma ya ci.
Dan jam'iyyar ku.
Dan jam'iyyar kuma APC ya ci. One, ministocin da za a bamu za su manto ministoci waɗanda ke da influence sosai a federal government. One highest parastatals za a ɗauki ma'aikata, za mu zama to Zamfara muna da one of the highest. At least ko a banzance na san sai mun samu 5 to 10% appointment din za a ba a federal government Zamfara State. To wallahi tallahi duk muka yi kuskure ba mu samu wannan opportunity din ba, opposition government ta zo a cikin jihar Zamfara ta samu mulki wai, wanda kuma na san cewa bi iznillahi ta'ala ba zai ma iya faruwa ba. Amma ina kira ga waɗanda har yanzu suna tunanin wai su jefa ma wata ƙuri'a, ba ina condemning din ga su jefa, but amma mu yi makan mu karatun ta natsu. Inda za mu je ya fi inda muka baro, inda za mu je ya fi inda muka baro. To bi iznillahi ta'ala za mu samu alkhairin da ba mu samu a gaban mu ba. Domin akwai wani abu da zan faɗa mutu al'umma, kai kina jina, kai kana jina, ku kuna jina, wallahi tallahi in yanzu Matawalle Maradun ya faɗi, shi ba hasara bace gare shi. Dan billahi da na yi imani da Allah, Matawalle yanzu in ya faɗi yana iya samu, za a bashi position din da zai fi samu. In magana kuɗi ce ake tunani, za a bashi position din da zai fi samun kuɗi da gwamna. Mulkin gwamnati zai mulkin gwamna wallahi lalura ce. Wallahi tallahi, being a governor a cikin state is a very hectic job. But amma in yana misali, ba wai Allah ma ya tsare, ba zai ma faru ba, a ce wai Dauda Lawal ya faɗi, gwamnati zai sai kwashi nashi nashi kuma Abuja ba shi appointment. But that is not what we are praying for. Duk yau in a ce mutum ya faɗi, mutum dubu nawa za su yi rasa ɗan aikin da suke samu? Mun gani an auna a skeli, a duk Najeriya babu gwamnan da ya ba ƙananan yara, matasa opportunity. Mutane cewa wai social media, social media, forget about social media. Ko a social media aka baka opportunity, kana samun ₦10, naira taro ɗinka, kana buɗe. Yanzu wani yaro ya turo man da wani hoton shagon shi da ya buɗa. Kuma menene? Saboda yan 30 40 ɗin da ake bashi monthly da yake amfana da su. Yes, an sa akwai ƙalubale sosai, wanda dalilin da ya samu ka shigo cikin gwamnatin ne. Kuma za mu ƙara, kamar yadda na faɗa ma wasu, gwamna ya ba mu a lot of mandate mu yi delivery. Akwai pro abin nan, blueprint ɗin shi da yi na abubuwan da yake so ya kawo next year ɗin shi. Kowane gwamna da blueprint, sai wanda bai daƙiƙi. Amma wallahi blueprint ɗin da yi, wanda salon mulki da kuma ƙoƙarin da zai ga wasu developmental abubuwa da ya ɗauko farkon tenure ɗin shi, yadda zai ci gaba da su kuma a samu Zamfara, what's it called, good development. Akwai a lot of things da ya faru wa'inda ba a ci gaba da su ba, wa'inda saboda I'm not here in mai magana abubuwan da ya faru daga farko, but ina magana abubuwan da a gaban mu. Wallahi jama'a, mu makan karatun ta natsu. Zamfara alherurruka suna nan bai da mu ta da mu, particularly na cin wannan shugaban kasa da Asiwaju Tinubu.
Daga ƙarshe dakta, a ma'aikatar ka kusan in ce ko in ce a shirin da an ka baka jagoranci a jihar Zamfara sabon shiri ne.
Na'am.
Kusan in ce sunan ma kusan cikin 'yan watannin ga al'ummar jihar Zamfara
aka coining din shi, yes.
Wani albishir za ka yi ma al'ummar jihar Zamfara cewa idan an dawo second tenure, sannan kuma shirin ya bunƙasa, irin ci gaban da za a samu?
Wannan shiri, akwai wani shiri wanda is under presidency, wayan akwai wata hukuma da aka yi under presidency, wani initiative wanda ke kula da economic growth na Nigeria. To akwai wasu intervention da ya kamata suna shigowa Zamfara. Mutane ba san me ake kira intervention ba, da programs da ake kawo jihohi. Me yasa jihar Yobe ta ci gaba? Garin Zulum, Yobe ne ko Borno?
Maiduguri.
Maiduguri ta ci gaba saboda intervention. Ina ke samun kuɗin shi? Is it federal government allocation? Ba shi ba ne ke kama kuɗi ba. Intervention, federal government, World Bank, non-governmental organization su ke kai kuɗi can a taimaka saboda halin da ake ciki. Unfortunately, we found ourselves, Zamfara mun samu kamar cikin the same problem.
Idan dai ina fahimce ka, wannan shirin na
economic revolution na Zamfara ne, ya za mu kawo ta farfaɗo da economic activities, wato ta farfaɗo da Tattalin arzikin Zamfara.
tattalin arziki.
Whether mu yi amfani da abin da muke da shi cikin Zamfara, ko kuma mu fita A federal government a samu, ko kuma a je World Bank, ko kuma all these IDPs, International Development Bank, a kawo abu wanda zai taimaka ma jiha. One of the reasons kenan da yasa kowa ya gani, ina ganin 3 weeks before a fara maganar election, mun ka an gani mun yi inviting din, mun kai letter to abin nan, hukumar da ke kula da sufuri ta ƙasa. Muna magana a so muna da issue na inland dry port da kuma vehicle transit area da za a rinka parking. Kowa ya ga wannan ba ƙaramin ci gaba bane, wallahi tallahi, in an kawo. One of my primary, my first assignment da His Excellency ya bani kenan. Kuma in Allah ya da wannan will come to stay, mutane za su ga irin ci gaban da za a kawo next tenure. Yanzu haka, I don't want to say things, mun zauna da gwamna, ya faɗa muna irin alƙawarkan da Asiwaju Bola Ahmed, Alhaji Ahmed Bola Tinubu ya yi mana Zamfara. One of the first assignment da zai yi shine zai zo ya kirkira kamfani don taimaka ma Zamfara. We have vast issue of natural resources. Muna da a lot of abubuwa zube a cikin ƙasa, but insecurity ya hana mu samun amfana da su. In federal government, let's say ana cewa federal government zo ta ɗiba, in federal government ta ɗiba, me za ta yi? Sai ta ba mu wani abu Zamfara. In wani ya zo, kamfani ya zo ya ɗiba, me zai? Sai ya ba Zamfara wani abu. To kuɗin da za a rinka samu ana saving, za a ciyar da Zamfara gaba. But amma insecurity ya hana. So it means in dai har Bola Tinubu ya yi alƙawarin zai yi wannan kamar yadda ya faɗa mai Excellency, what does that imply? Harkar insecurity insha Allah za ta zama tarihi.
Masha Allah. Muna godiya. To da haka muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tare da Dr. Nura Makwashe Maradun, wanda kamar da muka faɗa a farko, mai ba gwamnan jihar Zamfara shawara ne akan shirin farfaɗo da tattalin arzikin jihar Zamfara. Mai girma dakta, muna fata idan gwamna ya koma za ka dawo a wannan gidan TV namu.
Idan gwamna ya koma, za mu zo, za mu ba da kyaututtuka ma insha Allah ga mutane da dama in Allah ya yarda.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.